Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. Yau muna 26 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijira fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Yuni shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Manyan jami'an tsaron Najeriya sun taru a jihar Katsina a wani mataki na daƙile hare-haren 'yan bindiga da suke kaiwa wasu garuruwan jihar. Matakin nasu na zuwa ne bayan da gwamnan jihar ya gana da su don ganin an kawo ƙarshen masu ta'addanci a jihar. Cikin kwanakin nan 'yan bindiga na matsawa wajen kai hare-hare a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar, musamman ƙaramar hukumar Faskari, lamarin da ya sa mutane barin muhallinsu. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya gana da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Uche Secondus a jiya Laraba. Ganawar tasu na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya bayar da sanarwar barin jam'iyyarsa ta APC bayan da jam'iyyar ta haramta masa zaɓen cikin gida. Haka kuma ana ganin ganawar tasu tana da nasaba da yunkurin komawa jam'iyyar PDP don samun damar takara a ciki, kamar yadda jam'iyyar reshen jihar Edo ta yi masa tayi tun da fari. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta bayyana cewa adadin mutanen da aka tabbatar sun warke sakamakon cutar coronavirus ya kai 5,967. Cibiyar ta sanar da haka ne ta cikin shafinta na Twitter cewa jimillar masu ɗauke da cutar a Najeriya su 17,735 tun daga lokacin da aka samu ɓullar cutar zuwa lokacin da aka fitar da sanarwar. Kazalika sanarwar ta ce cutar ta yi ajalin mutane 469, yayin da kuma aka samu sabbin masu ɗauke da cutar su 587 a jiya Laraba. Ƙungiyar wayar da kan jama'a da kuma bibiya akan shugabanci na gari mai suna War Against Injustice ta yi kira ga al'ummar Najeriya, musamman matasa, kan yin amfani da dokar samun bayanai ta shekara ta 2011. Dokar, wadda ake kira a turance Freedom of Information Act, wadda aka yi ta domin samun bayanan yadda ake tasarrafi da dukiyar ƙasa. Shugaban ƙungiyar Kwamarar Umar Ibrahim Umar ya sanar da haka lokacin ganawa da shugabannin ƙungiyar ta hanyar amfani da fasahar zamani. A ƙarshe ya ce dokar ta bawa duk wani ɗan ƙasa damar bibiyar bayanai, don haka bai kamata a yi watsi da ita ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa har yanzu an kasa shawo kan cutar coronavirus a faɗin duniya, duba da yadda take ƙara yaɗuwa. Hukumar ta sanar da haka ne tare da faɗin cewa mutane 7,624,522 suka kamu da cutar tun daga lokacin da aka fara samun ɓullarta a ƙasar China. Haka kuma ta ce cutar ta kashe mutane 425,926 a faɗin duniya, yayin da hukumar ta bayyana ƙasar Amurka a matsayin ƙasar da cutar ta fi yi wa ɓarna, inda ta kashe mutane 113,665. Ƙasar Ireland ta yi nasarar samun kujerar tsaro a Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na farko bayan an gudanar da zaɓe. Ƙasar ta samu ƙuri'u 128 cikin ƙuri'u 191 da aka kada. Zuwa yanzu ƙasar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe 15 da za su ringa amincewa da wani batu da ya shafi tsaro a majalisar nan da zuwa shekara ta 2022. Ƙasar Faransa, Ingila, China da ƙasar Rasha, sannan ƙasar Amurka su ne ƙasashe biyar da suke da kujera na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga fagen wasanni kuwa, a karon farko ƙungiyar ƙwallon ƙafar Atlético Madrid ta yi nasara da cin ƙwallo biyar a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna bayan wasanni 13 da ta shafe tana yin kunnen doki a jere a La Liga. Ko da a makon da ya gabata sai da ƙungiyar ta tashi canja ras da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Valencia a wasan mako na 29. Zuwa yanzu ƙungiyar tana a matsayi na shida a gasar, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona take a matsayi na ɗaya, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take a mataki na biyu. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.